Wani matashi ya gamu da ajalinsa baya ga wani mummunan duka da ake zargin jami'an tsaro na Operation Farauta suka yi masa a nan jihar Adamawa. Matashin dai mai suna Abdullahi da ya gamu da ajalinsa ta sanadiyar zargin da ake masa na karɓan ajiyar wayar sata. To dai baya ga zurfafa bincike da aka yi, an tabbatar da cewa matashin mai suna Abdullahi bai da ma masaniya kan abin da ake zarginsa a kai. Dr. Tukur Abba malami ne a Jami'ar Modibbo Adama da ke nan Yola, kuma shi ne mahaifin wannan matashi.
An je aka ɗauko da the same mota ɗin. This time around when they are coming back, sun zo da armed men. I can't remember, but na ga wani da bindiga, wani da sanda, wani da dorina. Suka dawo suka saukar da yaron. Daga suka buɗe small gate na gidana kan yaron, sai suka tura yaron. Na ga yaro na handcuff at back, hannunsa bayan sa masa anko, daga shi sai boxers, jikinsa duka kamar wanda aka birgimar wani guri gurin taɓa hakan nan, yana zufa. Na ce, "Abdullah, nuna mana inda ka ajiye waya." Ya ce, "Wallahi tallahi Daddy, za su kashe ni, shi yasa na ce wayan na yana, amma ba da kada ma mu shiga ɗaki, ba waya ɗaki na, kada ka bar su kuma su tafi da ni, za su kashe ni." Ya zo ya sai ya zanna ƙasa, still ba cire masa handcuff ba. In fact, I told him, nace, "Ah, abinda muka yi da kuke ya ku zama min da yaro haka, da kai yaro a can sai ku masa duka haka irin wannan, shi ɓarawo ne, shi ya robber, shi kidnapper ne." So daga nan sai na ga suna tsaye hakan nan. So they wanted me to understand akan cewa I know something. So nace, "To then what next?" Sai daman da yake da gida bindiga din yana shi inside the outside of the small gate. It means kenan ko da yaron zai gudu ko wani abu zai faru, zai wani abu. Ya ce, "Ai to yanzu kam sai mu koma a tafi da su CID." Na ce, "At this point shikenan."
Ita ma a nata ɓangaren mahaifiyar Abdullahi ta ko bayyana alhininta, ta kuma roƙi mahukunta da su taimaka wajen ganin sun bi wa Abdullahi kadinsa.
An ɗauki alhakin yaron akan abun da bai ji ba, bai sani ba. Hatta shi Zumo da kanshi wanda ya ce wayan matan shi ya ɓata. Gani gashi a CID office na tambaye shi. Na ce, "Yaron nan ya taɓa zuwa gidanka?" Ya ce bai san shi ba, bai taɓa zuwa gidan shi ba. Na ce, "Baban ya taɓa zuwa gidanka?" Ya ce bai san baban ɗin ba. To yaron da bai sani ba, bai taɓa shiga gidansu ba. Ina neman gwamnatin Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnatin mai adalci, yi min adalci akan abun da ya faru da yaro na.
Dr. Abubakar Hammandaram lauya ne mai zaman kansa a nan jihar Adamawa, kuma shi ne ma ya rubuta ƙorafinsa kan neman a yi wa Abdullahi adalci, duba da irin kisan gilla da ake zargin jami'an tsaro na Operation Farauta suka yi wa matashin.
Sunana Dr. Abubakar Hammandiram, lawyer ne mai zaman kanshi a Yola. Chamber nake da shi a Yola mai suna Access to Justice Consults. To abun ne ba daɗi. Yaro ne mai suna Abdullahi, shekarun shi 17. Baban shi ne client ɗina. Sannan wannan yaron zargi ake kai, aka zargi wani yaro a anguwan mai shekara 12 akan ya saci wayan makwabcinsu. Da aka zo gurin shi ya ce eh, ya yi confessing shi ya ɗauka, amma ya ce musu wayan yana hannun wannan Abdullahi. Lokacin da aka je gurin Abdullahi, ya ce wayan nan babu gurin shi. Ina wayan yake? Ya ce bai san batun wayan ba, amma ya ba da shawaran cewa a yi tracking. Da zarar an yi tracking, tunda ana a wannan a Yola, za a gane inda wayan take, kuma wadda yake tare da wayan zai gaya musu wa ya ba su waya. Abdullahi da kanshi ya je gurin wayannan mutanen, ya yi musu wannan complaint, ya ce gashi ana zargin shi da satan waya, da karɓan wayan sata, amma shi wayan baya hannun shi, bai karɓa ba, don Allah su yi tracking. Daga baya sai wayannan mutane suka ɗauki Abdullahi, suka yi mishi duka, tsananin duka, an ji mishi rauni. Abdullahi yana ta kuka, aka buga baban waya, aka ba Abdullahi. Abdullahi yana kuka, ya ce baban dan Allah wayan yana ɗakin shi. Baban da yayyen Abdullahi suka shiga ɗaki, ba inda ba su bincika ba waya. Suka sake buga masu Abdullahi, suka ce a zo da Abdullahi ya ɗauki wayan ya ba su.
Zuwan su kawai Abdullahi sai ya gudu ya rungumi baban, ya ce, "Wallahi ban ɗauki wayan nan ba, kuma wayan nan baya guna, amma sanin duka aka sani dole sai na yadda waya na nuna. Tsoro kar su kashe ni shi yasa na faɗa. Don Allah kar ka yadda su tafi da ni." Baban ko mai bin doka da oda, da suka ce dole su koma da Abdullahi sai ya yadda. Suka tafi da Abdullahi. Abdullahi ya ce, "Wallahi don ka bar su sun tafi da ni za su kashe ni." Aka je aka sake ma Abdullahi duka. A garin dukan Abdullahi, lokacin da mota ta dawo da Abdullahi gidansu, Abdullahi ba zai iya saukan mota ba, yana raye lokacin. Aka riƙe Abdullahi, aka ɗaga shi, aka saukar da shi daga mota, aka mai da cikin gida, yana kuka, kanshi na ciwo, jikin shi na ciwo. Su jami'an su suke cewa baban wai shagwaba ne, don ya ga baban ne, da baban bayan ai bai yi complain ba. Baban yana cewa, "Kuna ga mutum ya ji rauni kuna ce shagwaba." Shikenan aka kawo abinci, Abdullahi ya ci abin, duk abin da ya ci amai yake yi. Aka kira wani pharmacist, ya zo ya ga Abdullahi, ya ce musu wannan ya fi ƙarfin gida, sai asibiti. Kafin a kai Abdullahi hospital, Abdullahi ya yi collapsing, unconscious. Aka ɗaga shi, aka sa shi mota, aka kai shi hospital straight, aka kai shi emergency. Aka ce dole a yi referring Abdullahi to intensive care, amma ba gado. Ya kwana 2 ba gane komai ba, Abdullahi yana unconscious. Daga baya kai shi intensive care, aka kwantar da shi a gurin. Yau da safe Allah da kiran Abdullahi ya rasu. Kuma according to medical evidence, ya ji rauni, ya samu crack a wannan, what do you call it?
Vein.
Wannan kashin wuya.
Okay.
Sannan kuma ya samu injury a brain, ko ana ce mai ko axon injury ne, diffuse axon injury. So a ƙarshe Abdullahi ya rasu, Allah ya ɗauki kayan shi. Muna cikin wannan abin nan pains ɗin, amma kafin wannan magana ya je gurin police a kashi guda biyu. Na farko muka kai wa Commissioner of Police, muka yi copying AIG da Attorney General na state da kuma abin Security and Civil Defense Corps, muka rubuta ma kuma su Operation Farauta. Kasan Farautan Joint Task Force ne da police da soja da kuma civil defense. So mun rubuta musu a wannan ɓangare. Ɗayan ɓangaren kuma muka je muka shigar da ƙara a police station na DPO Wuro Hausa a Yola. Gashi gashi wani yana zargin ɗanmu da wannan abun. So ɗan client ɗina ne ya kai institute a nan abun. So ya kai su gurin Operation Farauta mai duka. So police were able to arrest wayannan mutanen da suka kai. Aka tambaye su reason da siyasa suka kai wa Operation Farauta, sanin cewa ba su da hurumi akan wannan. So aka yi apprehending ɗinsu, aka tura mu gurin CID. Lokacin da muka je gurin CID kamar jiya da dare, CID after necessary abubuwan da suka yi, suka yi assuring ɗinmu cewa they will take abun up, za a kai kotu kuma za a ba Abdullahi justice.
To amma barista, irin waɗannan ababe da ke faruwa, a matsayinku na masu ganin cewa kun kare hakkin bil'adama ta kowace hanya, wannan al'amari da ya faru za a iya cewa jami'an tsaro ne amma sun ɗauki doka a hannu. Shin akwai abin da doka ya tanada a kansu ko kuwa makamancin haka?
Ka san dama aka yi doka don zaman lafiya, kuma mutane suke karya doka. To abu yanzu duniyan ta zama ba wai civilian yake saɓawa doka ba, jami'in tsaro ya saɓawa doka. Ka ɗauki misali, ɗanka ya je a yi mishi wannan duka har ya rasu, kuma a ce jami'in tsaro ne ya yi mishi domin waya. To me kake tunani society za ta zama? Wannan Operation Farauta aka yi su ne domin kidnappers da kuma armed robbers da 'yan cila. Ba su da hurumi a irin wayannan cases, police suke da shi. Amma mutane sabon zalunci sun mayar da abun za a kai wa Operation Farauta, a zo a shiga gida, a yi abubuwa, a lalata al'amarin mutane gabaki ɗaya, cewa su ne jami'an tsaro. To kaga sun ɗauki doka hannunsu, gashi inda abun yanzu ya kasance yanzu.
Yanzu wani hali ake ciki dangane da wannan al'amari da ya faru?
To har yanzu dai tunda al'amari yana hannun 'yan sanda, Commissioner of Police ya riga ya minuting wannan zuwa CID, a yi investigating wannan matan. CID sun ɗau mana alkawari a yau ɗin nan za su je su kama su, a kawo su, kuma insha Allah after investigation za a gurfanar da su gaban hukuma.
Mu kuma ta ɓangaren mu muka ɗauki hotunan wannan gawan, kuma muka sa aka hospital, muka biya su yi postmortem test, wato autopsy, wadda za a nuna dalilin rasuwan mutum. Insha Allah wayannan muna preparing ready, duk lokacin da ko Attorney General ko Commissioner of Police ya ga zai kai karan zuwa kotu, sai mu ba su wannan support, mu ga an yi justice for wannan Abdullahi da kuma iyayen Abdullahi in Allah ya yarda.
SP Suleiman Yahaya Nguroje shine jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa. Na ko mishi tambaya kan abin da ake zargin jami'an da shi, ko suna da masaniya a kai.
A jiya dai akwai ƙorafin da lawyer ya ga rubuta ma kwamishinan 'yan sanda game da ƙorafe-ƙorafe da suke yi akan haɗakan ƙungiyar tsaron, wato Operation Farauta. Kasancewar kwamishinan 'yan sanda kuma a matsayinsa na mutum wanda dama yake da haƙƙi na tabbatar da zaman lafiya da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ya ba da umarni ma shi DCCID ya gudanar da bincike akan zargin da ake yi. To, wayewan gari kuma a cikin ƙorafe-ƙorafen da aka yi an ce shi yaron Allah ya mai cikawa. Nan take kuma kwamishinan 'yan sanda ya sake ba da umarni a tattara dukan hujjoji, duk wanda yake da hannu game da wannan aika-aika za a ɗauki matakai na ganin an ladabtar da shi ta hanyar doka, sannan kuma a tabbata doka ta yi aikinta.
Wace irin albishir za ku yi wa al'umma domin ganin cewa irin waɗannan ababe ba su sake faruwa ba, baya ga ayyuka da aka ba jami'an tsaro na tsare rayukansu da kuma dukiyar al'umma?
To, wannan dai abu ne wanda kowa ya san irin huɓɓasa da rundunar 'yan sanda suke yi na ganin sun kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kare rayukan mutane da al'umma da dukiyoyinsu da kuma inganta harkoki na tsaro. So muna gaya ma al'umma, musamman wayanda suka rasa nasu, su yi haƙuri, su bar doka ta yi aikinsa, kuma muna tabbatar musu za a yi aiki bil haƙƙi da gaskiya.
Akwai mutanen da ke da alaƙa da jami'an tsaro wadda idan wani abu ya shiga tsakaninsu da wani, maimakon su ɗauki mataki da ya kamata, sai su yi amfani da alaƙar da take tsakaninsu da jami'an tsaro su kira shi don ya zo ya ɗauki doka a hannu. Makamancin haka ana samun ƙorafe-ƙorafen. Akwai wani mataki da za ku ɗauka wani ganin irin waɗannan ababe ba sa faruwa?
To, wannan dama abu ne wanda ya saba ma doka. A matsayinka na jami'in ɗan sanda, a kulli yaumin muna ja musu kunne, musamman a kar su bar a ra'ayinsu ko kuma su saka ra'ayinsu a cikin al'amura na yau da kullum, saboda wannan yana kawo mana katsin landa. A duk lokacin da kake da ƙorafi, kai ma matsayinka na jami'in tsaro, abin da ya kamata to ka je ka shigar da ƙara, domin akwai hanyoyi yadda za a bi maka kadunka. Amma idan ka saka ra'ayinka sannan ya yi saɓani da ra'ayin doka, to dole za a samu matsala. To idan kuma hakan ta faru, to dama ba mu bari, muna ɗaukan doka, muna ɗaukan dama mu ga lalle mun aiwatar da doka kan kowa.
A ƙarshe, mutanen da suke aiwatar da irin wannan, wace kira kuke da shi gare su?
To, ya zama tilas mu ci gaba da ja musu kunne, kuma mu gaya ma al'umma za mu ladabtar da duk wanda muka samu da hannu wayanda suke saka personal interest nasu a cikin al'amura na tsaro. Dole ne ka yi compromising a interest naka to allow interest na public kuma da doka su inganta.
Jami'an tsaron dai na Operation Farauta da suka yi ƙaurin suna wajen ɗaukar doka a hannu, duba da irin azabtar da jama'a da suke yi, musamman ma idan aka samu akasi wata tsautsayi ta afka tsakaninka da su, akan iya fuskantar irin waɗannan barazana. Hasali ma wasu na amfani da su ne ta wajen ɗauka musu fansa akan abokan gabansu ko kuwa mata, musamman ma a ɓangaren samari da dai sauransu.